Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Gaba da jigilar alhazai daga masauki a birnin Makka zuwa shi wannan fili na Mina, inda ake ajiye alhazai a tantuna. Shema ce babba, shemomin kuma ba za a iya cewa bai ɗaya suke ba girman su, amma wasu suna ɗaukan yawan alhazai da ya kai 100, fiye da 100, wasu za su ga fiye da 200. To haka yanayin tantunan suke.
Akan samu Ina jinki.
kuma Tun a jiya Laraba kenan aka, tun a jiya Alhamis kenan aka fara jigilar maniyyata. Ranar 7 ga watan Zulhijja aka fara jigilar su alhazai daga masauki a birnin Makka zuwa nan filin Mina.
Na san akan samu cunkoson ababen hawa a kowace shekara wajen fitowa daga Makka zuwa Mina. Wannan karan yaya kuka isa?
Eh, dalilin ma kenan da yasa aka fara yin jigila tun da wuri, saboda kasancewar idan aka ce za a bari a ranar 8 yau kenan a ce a fara yin jigila, za a iya fuskantar cunkoso. Amma kin ga tun da aka fara a ranar 7 ga wata, za ki ga yanayin babu cunkoso sosai a titi. Za ki ga da yawa an rage alhazai daga masaukinsu a can birnin Makka zuwa nan filin Mina.
Ya yanayin tantunan da kuma alhazai suke zaune a ciki?
Eh, kamar yadda na faɗa ɗazu, yanayin tantunan shine za ki ga a cikin tanti guda za ki ga akwai fiye da alhazai 200, wasu za ki ga akwai fiye da 100. To yanayin ya bambanta, ba za a iya cewa girman su bai ɗaya ba ne ba. Sannan kuma kowane Alhaji ko hajiya an tanadar mata katifa, an ba ta matashi da abin lulluɓa da za ta yi amfani da su a shi wannan fili na Mina.
Kin samu kin tattauna da waɗansu daga cikin alhazai ne?
Eh, akwai wata Hajiya Sa'adatu a Watai, ita daga jihar Plateau, na tattauna da ita, kuma ta bayyana min yadda tsarin tanti yake a yanzu da kuma yadda da yake ita ta sha zuwa aikin hajji da kuma yadda ta gan shi a yanzu, ga kuma abin da take cewa.
Gaskiya an samu babban ci gaba, because bayan muka zo muna kwanciya ne a kan da duma a kasa direct. A lokacin kuma ba a riga ma an sa su a interlocking gurin, an sa su a floor haka mai inda yanzu take ba. To yanzu an samu ci gaba. Na ɗaya, a ɓangaren tsafta an samu ci gaba. Na biyu, a ɓangaren tsare-tsaren masaukin alhazai an samu ci gaba. Na ukunsa, a ɓangaren kula da lafiyan mahajjata an samu ci gaba. Akwai tsararren asibiti, akwai tsararren kicin, akwai tsararrun ma'aikata da aka kawo su. Daga an zo ana muku marhaba marhaba, ku shiga ku samu guri, ga katifu an shimfiɗa mana, ga filo, ga kuma barguna an jera mana. Alhamdulillah, an samu babban ci gaba. Muna fatan nan da shekara mai zuwa a samu ci gaban da ya fi haka.
Wata hajiya kenan mai suna Hajiya Sa'adatu Awataya a ƙasar Saudiya a cikin tattaunawar mu da Nabeela Mukhtar.